Tekun labarai daga taskar Bakandamiya. Tekun labarai littafi na ɗaya na marubuci Ɗanladi Haruna. Rana ta uku. Kashe gari sarki ya zauna a fadarsa, sai wazirinsa mai suna Bakunu ya faɗi gabansa ya gaisuwa ya ce, Sarki mai martaba mai daraja kamar ka bai kamata ya yi sakaci wajen ɗaukar mataki akan wanda ya ci amanarka ba. Hakan zai magance irin surutun da mutane za su yi kan cewa ka ƙyale wanda ka gan shi da idanunka akan gadonka tare da matarka. Sarki na jin haka sai ya harzuka, ya sa aka zo da yaro. Ya daka masa tsawa yana mai cewa, Kai wannan mai taurin kan, ka jawo mana abin kunya, ka keta haddinmu, da haka a yau zan yi maganinka ta hanyar aikewa da kai lahira. Yaro ya ce, Ya sarkin zamani, ina fata ka zama mai haƙuri a dukan al'amuranka, domin shi mai haƙuri bai taɓa yin asara ba, musamman a ƙarshen al'amari. Kaga shi haƙuri kan mayar da ƙarami zuwa babba, kamar yadda ya yi sanadin fitowar Abu Sabiru daga rami ya danƙa masa sarauta. Sarki ya ce, Wane ne haka? Me ya same shi a rami? Yaro ya ce, Bari na faɗa maka labarinsa. Mai haƙuri yakan dafa dutse. A wani ƙauye akwai wani mutum ana kiransa Abu Sabiru. Ya kasance mai tsananin haƙuri da kawar da kai akan wasu al'amura. Dalilin da ya sa ma ake kiransa Abu Sabiru kenan. Yana zaune tare da matarsa kyakkyawar gaske da 'ya'yansa biyu. Yana da shanu da yawa da yake kiwo. Sai ya kasance duk dare sai zaki ya zo garken shanunsa ya yi masa barna. Ya kashe na kashewa, ya karya na karyawa, har dai ya raunana garken sosai. Matarsa ta ce da shi, Kaga zakin nan ya yi mana barna da yawa, ya kashe mana fiye da rabin dabbobinmu. Ka tashi ka hau dokinka, ka ɗauki makami ka yaƙe shi. Abu Sabir ya ce da ita, Ya haƙuri dai, kin ga dai wannan zakin shi yake aiwatar mana da zalunci. Tunda ba mu da haƙƙi a kansa, to da sannan Allah zai yi mana maganinsa. Babu jimawa kuwa sai sarkin ƙasar ya zo garin nan farauta. Suka yi ta yawo ba su samu dabba ko ɗaya ba. Har sun ɗebe ƙauna da samun komai, sai suka yi arba da zakin nan. Suka rufe a kansa da sara da suka da harbi har sai